Kamar yadda irin almajiri mai kolawa da garada ya sani cewa ita tsangaya ba ta da ƙalubale kai tsaye. Ƙasarmu Najeriya take da ƙalubale sosai, wanda ya kamata a yanzu haka wace musibar da ke fama a Zamfara da Sokoto da Kebbi da Niger da Katsina da Maiduguri, wannan shi ne babban ƙalubale a Najeriya. Amma mu tsangaya normal ba mu da ƙalubale sosai. Saboda haka shi wannan ƙalubalen Najeriya shi yake buƙatar mai addu'a. Saboda haka kafin in shiga bayani na ku yi haƙuri, saboda Alƙur'ani, saboda alfarma ta Alƙur'ani, saboda girma na Alƙur'ani, wannan musibar ta Najeriya da wannan ƙalubalen Najeriya Allah ya tafiye mana da shi dan Alƙur'ani. Wa'inda suke wannan harkar, ma'ana masu kashe mutane da masu kamawa, Allah saboda Alƙur'ani bayinka ne, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, su koma kolawa, su koma karanta Alƙur'ani. Ya Allah, duk wanda suke kashe mutane ko suke kama su, Allah saboda girman Alƙur'ani, Allah muna roƙonka ka shirya su, su zama alarmomi dan Alƙur'ani. Allah, wa'inda ake jarraba kuma ake kama su ko ake kashe su, Allah dan Alƙur'ani, Allah ka kuɓutar da su. Allah dan girman Alƙur'ani a gurinka, wa'inda ake kamawa da wa'inda ake kashewa, Allah ka musu mafita dan Alƙur'ani. Mu kuma alhamdulillahi, tunda ka ba ka kuɓutar da mu a nan Kano da sauran gefe, to Allah dan Alƙur'ani ka ba mu kariya ta musamman da mu da jagororinmu gaba ɗaya. Allah ka ba mu aminci dan Alƙur'ani. Saboda ni a guri na, kamar yadda aka sani, ina da wata aqida a zuciyata. Ina rantsewa da girman Allah cewa almajiri na Alƙur'ani wanda yake rubuta Alƙur'ani a allo, ya je gurin malami a yi mai darasu, ya je ya biya allai shi, wani ya tafi bara wanda bai da damar abincin da zai ci, wani kuma a aiko mai daga gidansu ya ci. Na rantse da Allah, idan mutum na kan wannan, wallahi ba zai ta'addanci ba. Na rantse da girman Allah, ba zai ta'addanci ba akan wannan matsayi. Saboda ni a guri na normal ba mu da ta'adda in dai a irin tsarin da muke akan shi, sai dai wani abu ne kuma can wani shigo da shi da ibata mu, wannan ba matsala. To alhamdulillah, shi ƙalubale na tsangaya, kamar yadda duk iri na, kamar yadda ne bayani, almajiri mun sani kalubalen mafi yawa ba a addinance ba ne ba, a zamanance ne. A addinance muna nan akan tsarin mu har yanzu, sai dai kamar yadda na sani ka sani cewa ba zai yiwu a ce mutum 100 su haɗu a ce kowa manufar shi ɗaya ba, kowa Allah yake nufi, zai wahala. Wannan yana da karanci sosai. Dole za a samu wasu manufarsu daban, wasu kuma manufarsu daban. Amma kamar yadda ne magana wata rana da sarki shugaban mu shahara, nake cewa na rantse da girman Allah, in dai makaranta hafizai masu tsangaya sun kai misali 100, ya zama mutum 10 kadai a ce manufarsu Allah ce ba duniya ba, ya ce wallahi ba za mu kare ba. Su kuma sauran Allah ya mana afuwa gaba ɗaya, insha Allah za a sami mafita akan haka. So da ka ƙalubale kamar yadda ke maimaitawa, yabo babba ya tabbata ga tsangaya. Kun gane ba? Duk wanda zaka je ai bata tsangaya, in ka kewaye zai ce ai kolawa suna ba. Ba na jin akwai wani aibi fiye da wannan. In ka ɗauki wanda ba wannan ba, to a kowa ma yana yi shi. Wannan shi ne ake gani kamar aibi a gurin tsangaya, wanda mu a gurin mu ba aibi ba ne. Ita wannan barar da ake yi, mu a gurin mu almajirai masu kolawa, masu garada, masu darasu, wanda muke jin kuma hakan ya yi mana, ba ma buƙatar canji ba komai. Lokaci gare shi kuma yanayi ne ke sa a yi haka. Akwai Malam Ahmadu Duwa a Mirya a Damagaram, Allah ya kara mashi lafiya. Na ziyarci makarantar shi akalla sau biyu ko uku. An ce shi ke ci da almajirai shi, zai abinci da safe, kowa ya sha koko da dumaman tuwo, da rana dawa da wake ko shinkafa da wake, haka dai gwargwadon abincin almajiri. Da daddare a yi tuwo miyar kuka ko miyar kuɓewa a ci a kwanta. Wannan ya tabbatar shi ke haka. Amma ku gano dama ce Allah ya bashi. Ni ɗin nan ina samu wannan, billahi lazi sai na ci dukkan ƙolo na gara da. To mana dama ce ta rayuwa, kowa inda Allah ya bashi haka zai yi ta.
Wani yana da damar ya tara almajirai ya ci da su, wannan haka arzikin shi Allah ya bashi. Wani kuma akwai damar ya yi Qur'ani mai yawa amma bai da maci da almajirai shi, to kaga sai a nemi mafita ke. Wani iyayen shi ma ba su da dama. Idan muka ce kowane uban yaro sai ya kawo abinci, to na san wasu ba za su yi karatun Alƙur'ani ba. Mu ko da a ce an daina karatun Alƙur'ani gara ƙola su tabara ba komai, da a daina Ƙur'ani gara ƙola su tabara ya fi. Lokaci gare shi yanzu ba zan yi bara ba, billahi lazi ba zan yi ba, wallahi ba zan yi ba, haka yake. Eh, ba zan yi ba da gaske. Kuma da na yi bara, kuma a gaban mahaifina ma na yi bara normal, kuma ba komai a wancan zamanin ba komai. Saboda haka wannan kalubalen da ake kallo kamar ƙalubale, ni a wuri na mu zama dai mun riƙe abin da Qur'ani yake akan shi, shine mu riƙe sallah, kada mu riƙa wasa da sallah. Da yawa mutane a dunkule, ba wai alamomi ba, a'a, mutane ana wasa da sallah. Ni na yi imani da Alqur'ani. Allah ya ce mana innal ladina yatluna kitaballahi, sai ce wa aqamus salata. To kaga kenan tunda aka hada Qur'ani tilawa da sallah, to gaskiya sai mun damu da sallah. Sannan ya zama zuciyarmu ba duniya ba ce gaskiya, wannan zai karya aran. Idan alaramma ya zama cewa manufar shi a zuciya shine ya gina babban gida, ya riƙa sa babban shadda, a ce wannan shine a zuciya. Kun gane da bambanci ko? A ce shine a manufarka a zuciya, ba wai a ganka da riga ka sa ba, wannan daban. A'a, manufarka a zuciya so kake ka samu hanyar zaka samu riga ko babban gida ko mota ko abin da ya kama da haka. Wallahi in dai akwai wannan manufar a zuciyarmu, gaskiya za mu kare, domin manufar duniya tana karya mutane. Wanda aka ce manufar shi duniya, duk hanyar da zai biya same ta zai fa kowace iri ce. Amma idan zan manufar ka Allah, so kake ayi Qur'ani, inyamurai su musulunta su riƙe allo, su kama kwama allo. Haka yake, kaga inyamuri ya tasa allo a gaba kwama. Wallahi idan manufar mu Allah ce, wallahi sai an samu wannan a Najeriya. Ni na yi imani wallahi za a samu. A ce misali ga wani daga Kano ya tafi Inu ya kafa tsangaya, ana kashe mutane, in an yi tashi rigima sai lokaci yayi za a mutu, in lokaci bai wallahi ba za a mutu ba. Ga tsangaya kada komai, wallahi in ya muri musulunta ne ya kama allo, allo zai buga sosai da gaske, ba wai ba wushi ba. In ya muri wallahi har rubuta Qur'ani dai, ai mutum ne sosai a cikin mu yake, kawai dai Allah ya kaddara cewa yare ne daban kuma ya zama bai musulunta. To wallahi sai ya musulunta kuma ya koma allo rubuta Qur'ani. Saboda ni a fahimta irin tawa, kalubalen da za a iya kallo na tsangaya, ni a guri na babu wani ƙalubale, kawai zama ne manufan mu Allah. Kamar yadda mutanen baya kalubalen ai an yi irin shi da yawa, to amma bai kawo musu komai ba. Ko fama wa hanu lima asabahum fi sabilillah, ko da abin da same su ba su rauni ba. A ce misali an zo an kama kolawa, hankalinka ya tashi, ai shikenan za a daina karatu. A wa ya ga maka? Ya zama dai manufar ka Allah ce. Yanzu misali da ni da ka shahara da mai karama, muna da iyalai da yawa, ƴaƴana kadai sun isa kolawa. Eh, ƴaƴan ka shahara kadai a ce an kwashe kolawan shi sun isa kolawa. To kaga da su kadai sai mu biya Qur'ani, su iya Qur'ani, mu shiga aljanna cikin sauri. Saboda haka ina ganin ni a fahimta irin tawa, kalubalen da za a iya kalla ni ba zan kalle shi ba gaskiya. Eh, zan musamman zai ce a ga ƙalubale can tsangaya kaza ana ka mutane ne fa. Kar ku manta, idan ga almajiri ɗaya ne daga cikin mutanen Najeriya, ni haka na fahimta ko haka ne ko? Idan ga alaramma ɗaya ne daga cikin mutanen Najeriya. Idan an samu ɗan Najeriya yayi wani abu na kuskure a matsayin shi na mutum, to dan an samu alaramma a wani lokaci yayi ba abun mamaki ba ne ba, ai mutum ne ko? To amma dai a gano a dunkule tun farkon musulunci har yanzu, a dunkule hafizan Qur'ani a dunkule sun fi wanda ba hafizan Qur'ani ba abinci. Wannan mutum ya je bincika, ni na yi nazarin wannan na gama, wanda bai je bincika a dunkule, ba na ce muku a ramma wani ya fi wani ba, a'a, a dunkule a ce alrammomin hafizan Alqur'ani ga sunan su 1000, a tsinto mutane a gari su 1000, ko masu wane ne ka haɗa su, wannan alrammomin sun fi aminci a kansu. Wannan kada ya isa gano wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin. Idan mutum ya kaddara cewa alrammomin tsangaya ko kuma ƙolawan tsangaya Su ne masu yin ta'addanci. To ni a fahimta ta kamar sukan Alƙur'ani yake yi, ko? A ce misali Ƙur'ani shiriya, masu alaƙa da shi kuma a ce batattu, kaga ai ina, kaga abun ya zama kenan tufka da warwara kenan, a ajamiyyun wa arabi, ko kaga ba zai yiwu ba kenan. Saboda haka duk wanda ya alaƙa da Alƙur'ani, in dai da manufa ta Allah yayi, wallahi za a ga shiriya a jikin shi. Idan kuma ba da manufa ta Allah yayi ba, to sai an ga bambancin shi da wanda yake da manufa ba ta Allah ba a wani ɓangare wanda ba nan ba. Kun gani? Kamar ku ga alaramma ne a tsangaya a cikin talauci da wahala da kuma me, kuma yana darasu ga kolawa. Kar ku yi mamaki, wannan normal, ba komai, ba wani abu ba ne ba, haka Allah ya so. Idan kuɗi ya zo, daina darasu ake yi a karmakumullahu, ku gano wannan. Eh, shi wannan talaucin na tsangaya ba matsala ba ne ba, da haka Qur'ani ya zo yanzu. Duk wanda ya samu kuɗi gidan mutuwa yake. Ku je ku yi nazari, na gama wannan, na gama nazarin, na gani wanda bai je nazari. Kuɗin da ake cewa ana so, zaka ji alaramma an gaisa da shi a ce Allah ya ba mu manyan kuɗi, sai in yi dariya, sai wannan bai san manyan kuɗi ba. Ai daga sun ya samu manyan kuɗi ya zama ba alaramma, ya zama alhaji ne mai kuɗi mai miliyan 100. Saboda haka abokan shi masu miliyan 100 ne, ƴaƴan shi ƴaƴan mai miliyan 100 ne, matan shi matan mai miliyan 100. Da ni da kashi har sai mu koma gefe guda, ba abokan shi ba ne ba. Na san dai ba zai kira mu ba, to kaga mu kuma ba za mu je ba kenan. Saboda haka manufar lahira ake so a Qur'ani, ba manufar duniya ba. Saboda haka talaucin alaramma ba komai, ba wani abu. Alaramma ya wayi gari ba abinci a gidan shi, ba komai, haka ake dama. Annabin rahama shi aka sauko Alqur'ani ko mun karanta a cikin hadisai, yana shigowa gida ce as-sayyida Aisha, akwai wani abu a gidan nan? Ce wallahi ya Rasulullahi ba mu da komai. Ce to shike, ni azumi nake. To akramaka Allah, in dai wanda aka sauko da Qur'ani zai wayi gari babu abinci a gidan, kai waye kai? In aka kalli annabin rahama, ma'ana alaramma mai girma ne, amma idan aka kalli annabin rahama mai matsayin shi, kai waye kai? Ba komai, ka sha ruwa, ka je ka ci gaba da tilawa, ka rubuta allanka, ka rubuta. Shi ne abin da yake, wannan shi ne abin da yake aikace. So da ka ba mu da ƙalubale a tsangaya, Najeriya ciki da ƙalubale ba mai yawa. Saboda haka Allah ya fitar da mu. Jagoran namu idan manufar shi alkhairi ce, Allah ya taimaka mashi. Jagororin gwamnoni da sauransu, duk wanda yake da manufa ta mai kyau ta zuciya, Allah ka ɗora mashi, Allah ka taimaka mashi. Duk wanda yake da manufa ta san cutar da mutane, Allah ka buga ga kai shi, ba abin da za mu iya mishi, kai ne tsakaninka da shi, bawan ka ne, kai ka san abin da za ka yi mishi. Allah ya shirya mu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar.